Shi wasu malamai fa sun jiyo kan akalarsu zuwa kan Baba Bola Ahmed Tinubu da irin abubuwan da ke aiwatarwa, da shi da kanshi ya rubuta littafi a game da cire subsidin Najeriya kafin a ce ya hau kan mulki. Amma bayan hawan kansa wannan karaga, a lokacin da aka ɗora shi, a lokacin ya cire subsidy na man fetur, wanda shi ne wani sanadiyyar jefa ƙasar nan halin da ke ciki, kuma sa'annan kuɗin an rasa inda ake yi da su, domin babu wani amfani da kuma wani ayyuka wanda ake wa ɗan ƙasa da wannan kuɗin da aka cire, wanda ya kamata a ce an yi kamar dai a sa su a cikin subsidy ɗin. Wannan malami ya bayyana cewa an yi wa sahabbai ma zanga-zanga, ina ga Baba Bola Ahmed Tinubu? Ina malaman da suke haramta zanga-zanga, suka bayyana cewa haramun ce, bai kamata a yi wa shugaba zanga-zanga ba, ko da kuwa ce ya kasance azzalumi ne kamar Baba Bola Ahmed Tinubu. Mutane fa sun fusata, zanga-zanga dole sai sun yi ta, domin Baba Bola Ahmed Tinubu ya ƙi fuskantar lamarin da ake ciki a ƙasar nan har yanzu.